صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Inda mun tsaya inda lokacin da Sayyidatuna Amina ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kakan shi Abdul Muttalib. Wanda ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abdul Muttalib. Sai Abdul Muttalib ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinye shi. Wanda da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinye shi, sai ga cewa ga manzon Allah shi ga komai nashi, ga shayin shi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai nan fa Abdul Muttalib ya ce kai lekunan lil ibni hadha shana. Haƙiƙa akwai wani al'amarin da zai faru ga wannan ɗan na, akwai wani babban al'amari a tattare da wannan ɗan na. Saboda ya ga cewa manzon Allah ga fa komai nashi, shayin shi da shi ne komai nashi. Yasa ya ce mene lekunan lil ibni hadha shana. Akwai wani al'amari babba a tattare da wannan ɗan na. Ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ɗawafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan a cikin ɗawafin nan sai Abdul Muttalib ya wasu baitoci cewa mene? Alhamdulillahi allazi adani hadhal gulamu tayyibul arkani. Qad sada fil mahdi alal gulamu uizuhu bil baiti zil arkani. Cewa alhamdulillahi allazi adani, ina mai gode ma Ubangiji wanda ya bani hadal gulamu ɗayyibul arkani. Ardani, cewa wannan ɗan mai ƙamshin fata. Ƙarsa da filma ji alal gulami. Haƙiƙa shi yana ƙarami, haƙiƙa shi ya shugabanci dukkanin yara. Saboda mene? Yadda aka taru saboda haihuwan shi, an yi murna da yawa. Mutane hankalin su duk ya taru akan shi. Da sai ya ce mene? Haƙiƙa shi tun yana ƙarami har ya zama shugaban dukkanin ƙanana. U'izuhu bil baiti zil arkani. Sannan ina neman tsari Allah ya tsare shi. Inji shi wani, inji shi Abdul Muttalib. Baitukan da ya shi ma a game da cewa Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka daga nan Abdul Muttalib ya dawo yanka ragon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yanka rago aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da cewa Muhammad. Daga nan yana sama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad, sai mutanen gari suka zo dum suka tambaye shi akan cewa ya Aba Haris, shin me yasa ka ambaci ɗanka da Muhammadu? Baka ambace shi da irin sunan ƴan uwanka ba, ko ƙannin shi, ko kuma yayin shi da ƴan uwan shi, baka ambace shi da shi ba. Gashi baka ambace shi da Abdullahi ba, sunan mahaifin shi, ko kuma ka ambace shi da shi Mutallib ɗin. Ga sunan ƴan uwan shi nan da yawa duk baka ambace shi ba, sai ka ambace shi da Muhammadu. Me yasa ka ambace shi? Sai ya ce musu, aradtu an yahmadullah fi sama wa yahmaduhu nas fil ard. Cewa ina nufin, na yi nufin ne misaga ya gode ma Ubangiji a sama, su kuma mutane su dinga gode mishi a ƙasa. Dalilin da yasa na ambace shi da Muhammadu kenan. Dukkanin ƴan uwan Abdullahi a cikin su kowa sai da ya murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo cewa Abu Lahab ya kasance na da wata baiwa mai suna Suwaibatul Aslamiyya, wanda wannan Suwaibatul Aslamiyyan da ta kawo mishi labari da cewa ai haƙiƙa ƙaramin ƙanin ku ya kasance ya haifi ɗa, an mishi suna. Saboda murna daga nan sai ‘yanta ta, ya ce ya ‘yanta ta. Saboda daɗin da ya ji cewa ƙaramin ƙanin su ya faɗa. Wanda kuma daɗin nan kaɗai da ya ji na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, manzon Allah fa yana ƙarami ne, bai san cewa shi ne wanda zai zo ya zamo annabin ƙarshen zamani, shi bai san da haka, kawai murnan ƙanin su ne. Cewa ƙanin su ya faɗa, Murnan da yake na. Amma kuma saboda wannan murnan ne a ranar Litinin, da ranar Litinin aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk ranar Litinin a wuta ba a mishi azaba. Allah zai ce a sassauta mishi azaba. A ba shi ruwa ta hannun shi ya dinga shan wannan. Saboda murnan kaɗai da ya ji ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe kuma shine wai ya zo ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hassada. Lokacin da ya gano cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Wanda kun ga da ya kai ƙarshen rayuwar shi da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kun ga da shi kenan. Wanda kamar yadda wani mawaƙi ya waƙa cewa ne, iza kana haza kafirun ja'a zamhu bi tabbati yadahu fi jahimi mukhalladi, walakinahu fi kulli isnaini qad ata yukhaffifu anhu lissururi bi ahmadi, amma zanna bir rajuli allazi dula umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhada. Cewa mene? Iza kana haza kafirun za a za mu. Idan cewa shi wannan ya zama cewa kafiri ne, Abu Lahab ɗin nan, kuma ya kasance zargin shi ya zo a cikin Alƙur'ani cewa tabbata da fi jahimin mukhallada. Allah ce tabbata da Abi Lahab mutabba, kuma fi jahimin mukhallada ne shi zai dawwama a cikin wuta. Walakinnahu fi kulli isnin qad ata. Hakika duk ranar Litinin ya hadisi ya zo cewa mene? Ya kafifa anhu lissururi bi Ahmada. Ana sauwaƙe mishi wannan azaban. Wanda aka ce shi madawwami ne a cikin wuta, za a sauwaƙe mishi azaban nan. Lissururi bi Ahmada, saboda farin cikin da yi lokacin da aka haifi Annabi Ahmad, Annabi Muhammad kenan. Duk ranar Litinin yana iya za a sauke mishi azaba. To da wannan nufi malam ya ce to fa ma zanna bi ghazli da jidul umru me da tanka bisa ga shi ko wanda matuƙar rayuwar shi yana farin ciki ne da Annabi Muhammad, kuma mutu yana mai kaɗaita Allah. To shi ya kake da zantuwa shi ga da zai samu. Wanda fa mun zo shi wannan Abu Lahab, shi so ɗaya ya farin ciki, kuma lokacin ma bai san cewa shi ne annabin ƙarshen zamani ba. To kuma shi ne zai zama cewa duk ran Litinin kuma shi ana sauƙi mishi azaba. Dan nan ma bai san shi ne annabi ba. Bai san shi ne annabi ba. To da wannan shi kuma ya sani ya kaɗaita, ya sani yana farin ciki da manzon Allah har ya mutu kuma yana kaɗaita Allah. Ga cewa shi da dawama ne a cikin aljanna. Dan shi ya dawama yana mai farin ciki da manzon Allah, shi ma zai dawama a cikin aljanna kenan. To sannan kuma bayan haka a shekaran daga nan abubuwa daga nan ajaib suka ci gaba da faruwa lokacin da aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hakika Iblis, shi ɗan kenan, ya kasance yakan ƙetara tun daga saman ɗaya har ya kai zuwa ga saman bakwai, shi ɗan kenan. Wanda amma lokacin da aka haifi Annabi Isa, iyakan shi sama ta huɗu zai tsaya, ba zai ƙetare ya je sama ta biyar ba. Lokacin da aka haifi Annabi Isa kenan, ya keta sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu. In ya je ta biyar ba zai iya. Za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.